الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da duk ma wanda zai buɗe Qur'ani ya karanta ya ji abin da Qur'ani ke cewa, walau tara, inda a ce zaka leko ka gano. Wato lau a nan gurin kaga shartiyya ce, tana buƙatar jawabu shart. Sannan tara fi'li mudari'i ne wanda yake muwajjahun ila al-mukhatab al-mufrad al-muzakkar, wanda aka fuskantar da shi ga mutum ɗaya namiji da ake wa magana. Walau tara, ka'idar lau idan ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana jirkita shi ya zanto ma'anarsa ma'anan fi'ili madi, sai ya zanto fassarar ayar walau ra'aita, inda a ce ka gano, iz yatawaffa allazina kafaru al-mala'ika, lokacin da wato mala'iku suke ɗaukar ran kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu, suna dukan bayansu, mazaunansu, suna cewa da su wa zuqu azabal hariq, ko ɗanɗani azabar gobara, azabar wuta balbal, haka mala'iku suke ce musu. Zalika bima qaddamat aydikum, kuma hakan an jarrabe ku da hakan ne saboda abin da hannayenku suka gabatar na munanan ayyuka. Wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, kuma Allah ta'ala bai zanto mai zalunta ga bayinsa ba. Inda a ce zaka hango hakan, inda a ce ka ga wannan din, to da ka ga abin mamaki. To jawabin lau a cikin Alkur'ani da Larabci galibi akan shafe shi ne ba sai an faɗe shi ba, sai dai mutum ya kaddara shi. Shi yasa galibi a cikin Alkur'ani ya kasance duk inda lau take galibi ana kaddara jawabinta ne. Walau tara idh al mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun la ra'aita amran ajaban, la ra'aita amran fazi'an. Kaga shine jawab din, sai dai ka kaddara shi. An gane ko? Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl la ra'aita amran ajiban, la ra'aita shay'an fazi'an. Wato kaga kaddara ake yi. Law ta'lamuna ilmal yaqin la adraktum ma aqulu lakum innahu haqqun. Kaga shi ma kaddara jawabin law ake yi. La tarawunna jahim ba shine jawabin law ba. In ma mutum ya fassara haka to ya kuskuren fassara. Kaddara jawabin ta ake, duk da a fili wani sai ya ga cewa kila shine jawabin law. An gane ko? Walau tara idh yuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu liman huwa an walau tara idh yuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azab. Ko duk inda law take galibi akan shafe jawabinta. To haka a nan gurin walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ika, inda kaga lokacin da kafirai suke karɓar rayukan wato ainihin mala'iku, domin at-tawaffi wato shine akhdhu shay'i wafiyan, akhdhu shay'i kamilan, karɓar abu cikakken sa. Da haka a larabci akan ce tawaffaitu daini min fulani, na karɓi cikakken bashi na daga wajen wani, ma'ana ban rage komai ba, shi ma bai rage mun komai ba. Shine tawaffait, karɓar abu cikakke. Da haka at-tawaffi game da rayuka shine zare rai gaba ɗayansu daga cikin gangan jiki. Ko da yake akan yi amfani da at-tawaffi kuma ana nufin barci. Wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Amma at-tawaffi galibi mutuwa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Malamai suka ce duka a fuska da duka a mazaunan mutum, ko ka ce duwawunsa ya fi ko ina zafi. Eh, shi yasa wai ai mutanen Koriya ta Arewa har zuwa ake garin su a biya a je a koyo yadda ake mari, saboda fuska tana ɗaya daga cikin wurin da ya fi isar da saƙo na zafi a jikin ɗan adam. Shi yasa mala'iku za su daki fuska, ba za a daki gadon baya ba, duk da cewa kakan ji zafi amma bai kai wanda za a yi maka a fuska ba. Kaga kenan sai ya zama duka a fuska wani nau'i ne na azaba. Shi yasa manzon Allah ya ce in zaka ladabtar da ɗanka ko matarka kar ka daki fuska, dan nau'i ne na azaba. Amma kaga za a yi wa kafirai a lokacin mutuwa, yadribuna wujuhahum wa adbarahum.
Lafazin adbar jam'i na dubur, dubur kuma ita ce kafar da suke fita daga jikin dan adam, amma ba ita ake nufi ba, ana nufin mazaunansa, mazaunar dan adam, gabar da kake amfani da ita wajen zama. Wai dina sayan magana in dai harkan zai isar da sako ba sai na faɗa abin karara ba. Ba buƙatar kai baki kai wasali in mutum yana da nahawun da zai karanci rubutun da ba wasali, ko ba haka ba? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal hariq, suna cewa da su ku dandani wato ainihin azabar wuta. Lafazin wa zuqu azabal hariq, malamai suka ce yau ne za su faɗa musu wannan. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a daidai lokacin da suke dukan su a fuska da mazaunansu, a daidai lokacin ne kuma suke musu bishara da azabar wuta wadda za ta zo nan gaba. Wato kenan jama'u lahum bainal azabil hissi wal azabil ma'nawi, an hada musu azaba al hissi wadda suke ji a jika, shine dukan da ake musu yanzu. Al azabul ma'nawi, a baka mummunan labari, bakin labari, shine cewa kuma ranar tashin kiyama wuta ta gobara ita ce makomar ku. Wato dan a bakanta musu rai gaba ɗaya su samu kansu cikin halin kakani kai, shine wazuqu azabal hariq. Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan aya tana magana ne akan kafiran da suka halarci yaƙin Badar, bayan duka da mala'iku suka rinda musu a fuska da kuma mazaunansu, sannan kuma duk inda aka ji wa mutum rauni sai wuta ta kama, shine wazuqu azabal hariq. Duk inda aka soki mutum da maki ko aka sare shi da adda ko takobi, jini ya fito sai kuma wuta ta kama wajen, shine wazuqu azabal hariq. Zalik ma qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar. Akan ambaci hannu ana nufin dukkan gangan jikin dan adam, amma saboda hannu yana da tasiri wajen bayarwa ko karɓa, to amma ana nufin abin ku da kanku kuka yi. Wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, kuma Ubangiji ta'ala bai zama mai zalunta ga bayinsa ba subhanahu wa ta'ala. Lafazin zallam ala wazn fa'al siga ce ta mubalaga. Malamai suka ce idan za a fassara ayar keke da keke cewa za a yi Ubangiji ta'ala bai zama mai yawan zalunci ga bayinsa ba, wanda idan fassara ta a haka to sai ya bayar da wata ma'ana wadda ba a so. Domin idan aka ce ba mai yawan zalunci ba ne, an kore masa zalunci mai yawa, amma ƙaramin fa yanayi kenan, wanda kuma Allah baya yin ko da ƙaramin zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. To sai suka ce sigatul mubalaga a nan gurin tadullu ala sifati faqat, siga ta mubalaga tana nuna sifa ne, lakinnaha la tadullu ala mubalaga. Ma'ana Ubangiji bai zama mai zalunci ba, ko ƙaramin ko babban, lil abid game da bayi, tunda baya zaluntar kowa subhanahu wa ta'ala. Sai Allah.